'Yar uwa, yaro, babba, ƙarami, shin kun san cewa sauƙi ta zo har kusa? Yanzu nan za ku iya sauraron littattafan Hausa ta wayoyin hannunku ba tare da kun je gidan rediyo sun yi maku ba? To ta yaya za ku yi hakan? Ku ɗauko application ɗin YouTube, ku shiga, ku je wajen dubiya, ku rubuta Hausa Novel TV. Kuna danna kai za ku ga littattafai birkitai, birkiti, birkititi sun zo maku. Akwai littattafai yaƙi, akwai na soyayya, akwai na ta'addanci. Za ku shiga ne kawai ku danna, sannan ku fara saurara. Amma fa kada ku manta ku yi subscribing channel ɗin, kuma ku danna alaman ƙararrawa da ke gefe domin ku dinga samun littattafai da zarar an ɗora.
Sanadin Boko, littafi na uku. Daga ni naku Bin Hamza. A hankali na rinƙa jin kunyar yaron tana shiga ta, sai dai kullum kamannin shi da Munir yake ƙara bayyana. Ban taɓa ganin ɗa mai tsananin kama da uban shi ba irin haka. Zuwa yanzu zuciyata da take baƙa yanzu ta fara washewa. Watan mu 3, wata rana Dr. Hindu ta zo mana da labari mai daɗi, wai ta samu miji, tsohon ministan ilimi na ƙasa. Muka yi murna matuƙa, ita kam har da azumi 2 sai da ta yi don nuna godiya ga Ubangiji. Sati 4 aka sa bikinta. Mu ne har Katsina gidansu. ‘Yan uwanta da ke ba mu labari, duk mun gansu da take ba mu labari. Ita ce ta dinga mana anko dina da komai. Ranar ɗaurin aure da daddare aka yi dina, sam na kasa sakewa saboda kallon da maza suke min, duk da yaron da ke kafaɗata. Ni kuwa yanzu duk namijin da zai kalle ni, ko bisa rashin sani ne, to ban da maƙiyi kamar shi. Mun sha biki sannan muka dawo, mun samu gidan ya sha gyara sosai. An zuba komai sabo, shi yasa yana zaune a Abuja da iyalansa, amma ita za ta zauna a gidanta saboda aiki. Da dai na cika wasa da tsokana gasar raha, amma yanzu na koma miskila masifaffiya mara fara'a. Bugu da ƙari yanzu ba ni da tsoro musamman akan namiji. Kwanci tashi har Asabe ta yaye ‘yarta, kuma tuni an kai ta gidan su Yasir bayan hukuma ta shiga batun don kare lafiyar yarinyar. Sannan ta samu miji a can ƙauyensu, mun je can har aka yi bikinta. Garin da aka kai ta ya ɗan fi ƙauyensu zama birni. Ni kullum ina cikin yi wa likita naci akan ta sama min aiki da zan yi, ko da na gida ne. Ta ce ai idan aka yi haka kuma an gudu ba a tsira ba. Dubi abin da ya faru da Asabe fa sanadin aikin gida. Cikin satin da muka yi wannan ranar ta zo min da labarin cewa ta sama min aiki a wani supermarket, amma da nisa tsakaninsu da unguwarmu. Na ce babu komai zan yi. Ba da jimawa ba na yaye Shaddad, na ci gaba da zuwa aikina. A wata 4 to, a wata dai ana biya na 10,000. Shawara ta bani wai in buɗe account tunda ban rasa komai ba. Hatta sutura tana bani nata don a daidaita ta samo min wadda koyaushe zai kai ni duk inda nake so, tana biyan shi. Sauran na kai banki. Nayi nayi ta dinga cewa ta dinga cire wani abu daga cikin albashina, amma ta ƙi. Ita don Allah take zaune da ni. Matsala ta ɗaya, gurin aikinmu manajanmu ba shi da mutunci. Farkon zuwa na ya yi ta shige min yana so na. Ganin yadda na birkice mishi sai ya sama min lafiya.
Amma akwai zuba rashin mutunci a lamarin shi. Komin yaya in kai latti ko kuma wani laifi, to bai da mutunci. In minti 1 ta ƙara bisa ƙarfe 8, to zai iya koranka. Ban taɓa kai 8 ba tare da na je wurin ba, saboda ina matuƙar son aikina. Shaddad yana da haƙuri, yana zaman kaɗaici gurin mai aiki. Cikin haka muka wayi gari cikin farin ciki, Doctor ta samu juna biyu. Mijinta mutum ne mai mutunci da sanin ya kamata. Ya yi murna sosai, sai dai cikin ya zo da matsaloli masu dama. Ko don ta manyanta ne, oho. Kwanci tashi ta shiga watan haihuwanta, mijin ya ce ta shirya su tafi Abuja ta haihu a can wani asibiti na musamman. Sun tafi. Koyaushe dai muna da waya da ita. Maganarta ɗaya kullum ita ce mu sa ta cikin addu'a. Sannan ta ce min, "Hafsat, ko da ban dawo ba, ki yi ƙoƙari ki nemi mahaifinki tare da neman yafiyarsu." Mummunan labarin da ban taɓa zato ba kuma ba zan taɓa mantawa ba shine musamman ni rasuwar Dr. Hindu. Na yi matsanancin kuka matuƙa, tamkar raina zai fita. Ta rasu bayan awa 1 da haihuwanta, ta samu ‘'yan tagwaye, mace da namiji. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ko da dangin Dr. Hindu ba su kai ni jin mutuwarta ba, domin ni ita ce dangina, ita ce uwa, ita ce uba. Can Abuja aka yi jana'izarta, amma gidanmu ake zaman makoki, inda dangin nata da nashi suka zo. Tun kafin 7 na soma tunanin gurin zuwa, don kam yanzu asirina ya tonu, gatana ya faɗi. A zaton dangina wasu suna tunanin na mutu, domin yanzu danginta za su ce ni ‘yar aiki ce, amma dangin mijinta sun zaci ‘yar uwarta ce. Yaranta kun tabarkalla lafiyayyu, ana ji da su. Ranar 7 kuwa, subhanallah, tunda aka ce mu haɗa kayanmu za a rufe gidan, hankalina ya tashi. Mai aiki kuwa dama daga ƙauye take, bata samu matsala ba don ta riga ni tafiya. Gashi gobe zan koma aiki daga hutun da na karɓa a gun aikina, akan su bar ni a matsayin uwata ta rasu, kamar yadda na faɗa musu. Rahama ce ta faɗo min a rai, yarinyar da muke aiki shago ɗaya da ita. Rahama tana da mutunci, to bari in nemi taimakonta. Na kira lambarta, ta ɗaga. Na ce, "Rahama, don Allah ina neman wani agaji." Ta ce min, "Me ya faru?" Muryata a sarƙe, "Rahama, ina son ɗakin haya a unguwarku, zan samu?" Ta ce, "Yau ɗin nan?" Na ce, "Don Allah Rahama, yau nake buƙata." To fa maganan gaskiya samu a yau ba zai yiwu ba, sai dai in bincika a hankali. Ce na shiga uku. Ta ce, "Me yake faruwa ne?" Na ce, "Yau ba ni da gurin da zan kwana a garin nan." "Gidanku fa?" Na ce, "Rahama, ba gidanmu ba ne, kuma yau masu gidan za su rufe gidansu. Ina da matsala." Ce, "To okay, yanzu dai kina ina?" Ce, "Ina gida, ina haɗa kayana." Ta ce, "To shikenan, za ki gane gidanmu?" Na ce, "To." Ba damuwa, zan iya ganewa. Yanzu mama tana nan, sai ki mata bayani kafin na dawo in kin je. Na ce, "To shikenan, na gode." Sun bani kayan sawa nata da yawa. Na nemi ɗan tasi ya ɗauke ni da kayana zuwa unguwar Tukuntawa, unguwar su Rahama. Mama da matar yayan Rahama su ne kaɗai a gidan. Muka gaisa, mama ta ce, "Daga ina?" Saboda ganina da ta yi da kaya rikici-rikici. Na ce, "Sunana Hafsat, gurin aikinmu ɗaya da Rahama." Ta ce, "Oho, yarinya Wadda kuka zo duba ni kwanaki ko? Na ce eh, ita ce. Ba Rahama ce ta ce mamanki ta rasu ba? Na ce eh, ba mamana ba ce. Ta riƙe ni ne, kuma yanzu ‘yan uwanta sun zo za su rufe gidan saboda ya zama na ‘ya'yanta. To shine nake son ko zan samu wani wuri na haya nan kusa da ku. Ta ce to za a yi min cigiya. To sauƙi yaron ki shiga ɗakin can, ɗakin Rahama ki huta. Ina jin daɗin zama da su Rahama, sun karɓin hannu bibbiyu, ina yin biyayya gare su. Matar wan Rahama ce kaɗai ke son min tambayan ƙurilla. Tana yawan cewa wai ina iyayenki. Ban taɓa ba ta amsa ba, don ko Rahama ba ta san komai a kaina ba, ba ta san matsayin Shaddad a gurina ba, duk da ta cancanci na faɗa mata. Na dai faɗa mata matsayarmu da samun ɗakinsu. Mama suka nema min ɗaki, amma da ta ce in yi zamana a nan gidan tunda ba ni da matsala haka ɗana. Na ce a'a, ni dai na fi son su sama min gidan mutunci ko da na haya ne. Haka dai suka ci gaba da min, don tana da faɗa, inda suka sama min wata mata. Suka yi min bayani, na ce ba komai, in dai an tsokane ta ne za ta yi faɗan aiko, to ni ba za ta taɓa yin faɗa da ni ba. Matsala ta in zan dinga kai yaro na kafin ya isa shiga makaranta, ko da renon kuɗi ne zan biya. Ta ce to ki dinga kawo shi nan mana, tunda shi ma bai da hayaniya. Mun je na ga ɗakin ƙarami ne, ta ce 6,000 ne shekara, 500 kenan duk wata. Na ce da ita babu komai, zan biya. Na je banki na ciro 20,000 a cikin kuɗina, na zo na bata 6,000. Na je kasuwa na siyo kayan abinci da 'yar tukunya da ɗan risho na, na dawo. Zamanmu da Hajiya Iya ba matsala, don ina bin ta sau da ƙafa, daga ni sai ita a gidan. Tun asubahi in na tashi zan wanke mana banɗaki, in share tsakar gida, komai in na dafa zan bata, in ko zan yi wanki nakan ce ta kawo nata Hajiya. Kullum sai dai ka ji tana sa min albarka. Shaddad kuwa dama tuni ta ce in dinga bar mata shi tunda dai ita kaɗai ce, kuma yaron ba shi da matsalan komai. Musamman in ya gane cewa gidan muke kwana to ba damuwa. In ko unguwa na fita da shi, kewa yake yi da shi, sannan ya yi ta ‘yan rigima-rigima. Mun zauna yanzu albashina da ƙyar da ƙyar nake kai 5,000 banki a wata saboda hidimomin gida wanda a da ban san su ba. Kai ko kan wannan ma ba zan manta da doctor ba, domin ita ce ke yi min komai. Burina na gaba shine in koma makaranta, amma yaya zan yi da aikina wadda shi na dogara da shi? Wata rana da daddare na shiga gurin Rahama muna hira, na ce mata ina so na koma makaranta na ci gaba da karatuna, amma aikina fa? Ce shi ne matsalata, amma ina son na samu ko da difloma ne, ba sai na yi jami'a ba, a hakan ma yana da kyau. Aikina daga ƙarfe 8 na safe zuwa ƙarfe 4 na yamma ne, sannan wasu su zo masu kaiwa dare. Na ce Rahama, ko in koma aikin dare ne domin samun sauƙi? Ta ce Albashinsu fa bai kai namu na aikin rana ba, kuma yawancinsu maza ne. Na ce, to yanzu yaya zan yi don Allah? Hakan nan zan haƙura? In dai manaja zai yarda, zan gwada. Ta ce, wannan matsiyacin mutumin sai shegen iko sai ka ce gurin shi. Na ce, ai dama wai ba wurin shi ba ne? Ta ce, tab, ba nashi ba ne, na wata hajiya ce mai kuɗi. Ina zaton ma a Kano, ba a Kano nan take ba. Na ce, to Allah dai ya sa in dace, zan tare shi ne kam. Zan masa magana. Rahama ta ce, to in ya ƙi fa? Ke dai ki taya ni da addu'a ya yadda kawai. Rahama ta ce, to shikenan, Allah ya sa a dace. In za ki masa magana sai mu je tare. Hakan ce kuwa ta faru, domin washe gari muna shiga, muna tashi daga aiki sai muka nufi ofishin manaja. Yana zaune gaban shi laptop ce. Muka gaishe shi cikin daurewa ya amsa. Na ce, yallaɓai, na zo neman uzuri ne a wurinka. Ya harare ni. Wannan karon me kika zo nema? Kuma waye ya mutu a gidanku? To ko ma waye dai, ba za mu baki wasu kwanaki ba, sai dai in ki nemo wadda za ta zauna madadinki. Rahama ta ce, sa ba mutuwa aka yi ba, tana son ta koma ta ci gaba da karatunta ne. Ya ce, to sai ta bar aikin. Ya ci gaba da abin da yake yi. Muka kalli juna ni da Rahama. Na ce, ko zan iya komawa aikin dare yallaɓai, ko kuma in zo duk lokacin da nake free har dare? Ya ce, wani makaranta? Na ce, foli zan shiga. Ya kalle ni, dama baki riga kin shiga ba? Na ce, eh. Ya ce, to in kin shiga sai mu yi magana. Ni da Rahama muka yi godiya. Bai sake magana ba, mu dai muka fita muna mamakin yadda ya saurare mu. Ina jin an fara sai da fom na garzaya na siyo nawa. Rahama ta yi ta min dariya wai na cika zumuɗi. Allah shi ne mai shirya ma bawa yadda ya so a al'amuran shi. Yau gani na samu gurbin karatu a foli, daga ƙarfe 1 zuwa ƙarfe 2 nake tashi, 3 in sun zo shago. Ban damu da rage min 2,000 da aka yi a cikin albashina ba, saboda na samu shiga makaranta kuma na samu irin course ɗin da nake so, wato mass com. Rahama da murnanta take shaida min saurayinta Sagir zai turo magabatan shi. Na taɓe baki tare da cewa yau an yi odar kaya a shop ɗin nan. Lallai kuwa, kin lura? Ta ce, eh, na lura mana. Amma me yasa kullum na ɗauko batun Sagir sai ki ɗaure fuska? Hakan nan fa ranar da na ce ku je ku gaisa kika ƙi. Me yasa? Shi kullum sai ya gaishe ki. Na ce, ki hattara da sanin samarin yanzu. Ta ce, Sagir yana da kirki kuma aure na zai yi. Na kafa mata ido, ce, to kada ki ba wa namiji amanna. In fa kika yarda da namiji akwai matsala. In kin yarda fa kenan. Ta ce, to shikenan, zan kula. Wata rana ta ce min za su je gidan yayan Sagir, za ta gaishe ta, wai bari na shirya mu je. In ce ina? Na kalle ta. Ba don Rahama ba ce da na zabga mata ashar. Amma in ke baki zabga mata ba, ai ni zan zabga mata. Rahama ta wuce in zage ta a wurina. To shikenan, ni ma na yi shiru. Ke ma da zan faɗa miki ki ji, da sai na ce miki kada ki je. Ta ce, ko zan san dalili? Na ce, yaudaran mazan zamani. Ta yi ‘yar dariya. Hafsat, me yasa kike matuƙar tsanar maza ne? Me suka yi miki ne har kika tsani maza haka?
Murmushin takaici ya suɓuce mini, na ce sun mini abubuwa da dama waɗanda ba zan manta da su ba. Shekarar mu ɗaya da Sagir, kuma kullum yana nan tare da ni. Kuɗin gaisuwan shi na gidanmu. Sam ban san lokacin da maganar ta suɓuce min ba, sai ji na yi ina cewa shekara na 3 da watanni muka yi da Munir. Amma hakan bai hana shi yaudarata ba. Hawaye suka soma zubowa daga idona. Rahama, zan faɗa miki amanar sirrina, ki riƙe min. In kin min alƙawari za ki riƙe min sirrina, zan faɗa miki. In kuma kin tona min don kanki, ke da Allah. Nan na kwashe komai na labarina na labarta mata. Kuka ya ci ƙarfina, Rahama ma kuka take ta rungume ni, babu mai ba ma wani haƙuri. Sai da muka gaji da kanmu muka daina kuka. Zan koma boko ne kawai don faranta ran mahaifiyata. Insha Allahu zan kawo haske cikin zukatan iyayena sanadin bokon nan. Rahama ta ce, ina bayanki, Allah ya shige mana gaba. Lallai zan ja baya da namiji, ba ma Sagir kawai ba, kuma zan ja baya da alaƙa da duk wani saurayi, ba zan je gidan yayar tasa ba. Na ce, na kula Sagir ɗin nan naki kamar ba shi da matsala, duk da ba a nan take ba. Ki ci gaba da yi mishi yadda kika saba, amma ko da wasa kada ki bi shi wani guri. Amma ni a kan kaina na gama soyayya, kuma na sha alwashin duk namijin da ya yi gangancin cewa yana sona, zan ci zarafinsa matuƙa, zan ci mutuncinsa iya rashin mutunci. Rahama, ko kin ga laifina ne? Ta ce, ban ga laifinki ba. Rahama ta yi mini mutunci, Rahama 'yar amana ce, ko mahaifiyarta ba ta faɗa wa labarina ba. Na tsare mutuncina, ko a makaranta na sha jin ana zagina wai na cika girman kai. Daga ganina ni ba 'yar kowa ba ce, sai shegen iya yi. Ga ɗaure fuska, sam ban damu ba, sai dai mutum in ya isa ya zo gabana ya faɗa. Kwanci tashi ba wuya a wajen Allah har na haɗa diploma, kuma ina da burin ci gaba da karatuna a HND. Shekara 2 kenan, cikin shekaru 2n nan Shaddad ya isa shiga makaranta, kuma na lura zai ɗauki karatu sosai. Shekarun shi 4 kenan a duniya da 'yan watanni. A hanyar zuwa gurin aikina na ga wata makaranta Al-Imam. Boko ce da Islamiyya a haɗe, don haka na je makarantar na karɓa masa fom. Sun ce in yaro ne za a kawo shi 8 na safe sai 6 na yamma. Duk da Islamiyya ce akwai haddar Asabar da Lahadi, sai ƙarfe 2 zai je wannan kuma. Alhamis da Juma'a ƙarfe 2 za su tashi. Tsarin makarantar ya min daɗi domin zan samu lokacin ɗauko shi. Sati na zagayowa ya soma zuwa, da daddare kuma na yi masa bita. Tambaya ta ɗaya da ya min wadda ta sa na kwana kuka tare da tunanin me zai faru nan gaba. Ko ba komai na san nan gaba akwai ƙura. Abin da ya faru ranar da ya fara zuwa makaranta, da ya dawo muna yin homework ya ce, "Anty." Na dube shi, menene? Ya sunkuyar da kai, ni makarantar baki sa min sunan baba ba? Duk 'yan ajinmu ana kiransu da sunan babansu, ni kuma ana kirana da Shaddad H kawai. Gabana ya yi mummunan faɗuwa, amma da yake shi ƙarami ne yanzu ba zai fahimci haka ba. Sai na ce H ɗin farkon sunana ne Hafsat, shi ya sa na sa maka, ko ba ka so?
Ya ce, "Anti, kowa fa sunan baban shi ake sawa." Wani yaro abokina ya tambaye ni wai menene H ɗin? Hamza ne? Sunan babana kenan? Na ce masa ban sani ba. To kada ka damu, sunana ne, ka ji ko? Ya ce to can kuma sai na ji ya ce to shi babana yaya sunan shi? Nan ma gabana ya sake wani faɗuwa, na daure na ce ka manta. Na manta sunan babanka, amma in na tuna zan faɗa maka. Na miƙe don kar ya sake min wata tambayar. Shaddad ƙaramin yaro ne amma ya iya magana sai kai zaton babba ne. Ina tsoron nan gaba kaɗan ya tsare ni don in fito masa da ubansa. Abin da ya sa nake tunanin hakan kenan. Abu ɗaya na rasa a raina shine zan zamo uwarsa kuma zan zamo ubansa. Zan yi masa komai wadda uba zai yi ma ɗansa. Tun bayan da na bar gida har yau ban daina kuka ba. Ban daina tunanin iyaye da ‘yan uwana ba. Kullum sai na zub da hawaye tare da yin Allah ya isa. Kwando-kwando fiye da kwando 1000 ga Munir. Ba zan zagi boko ba, sai dai ba zan gaji da cewa ita ce sanadin shigata matsala ba. Haka kwanaki suka yi ta shurawa, Allah ya taimake ni na koma na samu shiga HND. Sai dai manejin rayuwa nake yi. Albashina ya yi ƙaranci ya ɗauki nauyin karatuna da na Shaddad. Don ma na tara kuɗi tun farko ne a lokacin da doctor take min komai. Na ɗauki alƙawarin ko za mu kwana da yunwa ne ba mu ci ba, ba zan taɓa neman taimakon abokin halitta ba. Sai dai na nema a gurin mahaliccin gaba ɗaya. Cikin wannan hali yarinyar Hajiya Iya wadda ke zaune a Saudiya ta zo ta ɗauke ta tare da barin amanar gidanta a hannun babbar yayar Rahama. Amma ni Hajiya Iya ta ce in yi zamana kyauta har lokacin da Allah ya ɗaga ni. Don ta ce ina lura da ita, kuma duk abin da na ci sai na bata, ko da bata sani ba. Na ji daɗin samun wannan rangwame duk da cewa kuɗin ba masu yawa ba ne, amma da sauƙi ai yana da daɗi. Na dawo ɗaya daga cikin a cikin gidan, in zan fita na kulle, in sati ne ko Lahadi ko wani lokaci ne da Shaddad ba zai je makaranta ba, sai na kai shi gidan su Rahama gurin mama. In ko ba nisa zan yi ba, nakan yi kasadar kulle shi ya taka kujera ta ciki ya sa sakata. In na dawo na ƙwala masa kira ya buɗe. To, idan muka waiwayi baya kuma, a can garin Kaduna tun da aka wayi gari Hafsat ta gudu, baƙin ciki ya ƙara taruwa a zuciyar innarta. Don haka ta tattara yanata yanata ta fice ta bar su Ummi suna ta kuka. Baba tana ta lallashin su har ta isa Malumfashi idanunta ba su kafe da hawaye ba. Ba ta ɓoye wa ‘yan uwanta komai ba, sun ji baƙin ciki sosai, sai dai sun ba ta shawara akan ta yi mata addu'a, kada ta mata baki. Haka ta ci gaba da zama har lokaci mai tsawo. Wani abokin wansu baba ya zo ziyara daga Funtuwa, ya ganta ya ce yana son ta. Ba ta da zaɓi tunda duk yayyanta sun nuna sun amince, kuma auren nata ya fi. Haka kuwa aka yi. Alhaji Ɗanlami matar shi ta rasu gurin haihuwa, amma yana da yara bakwai, duk kuma sun girma.
Yana kuma zaune ne tare da su. Shekarunsu 3 kenan rabonsu da aure ta tare a gidansa da ke Nasarawa Funtuwa. Dole ta koyi haƙuri domin zama da yara ai sai da haƙuri. In ta kalle su sai ta tuno da nata da ke can wani gida, sai dai ta yi ta kyautata musu ko don a kyautata ma nata ita ma. Yadda take kula da yaran sai su ma suke son ta. Cikin haka kuma ta samu ciki ba don son ranta ba, Allah ya ba ta haihuwa. Haka ta yi haƙuri saboda ba za ta butulce wa kyautar Allah ba. Ta haifi ɗanta namiji ya ci suna Rabi'u Umar. Yakan kawo mata ziyara da ‘'yan ƙannen shi, mijinta yana ƙara don in za su tafi yana musu 19 ta arziki. Shi kuwa baban su Hafsat har yau yana baƙin cikin tafiyarta duk da shi ne ya kore ta. Yana kuma addu'a Allah kada ya bashi mai irin halin Hafsat cikin ‘ya'yan shi. Nashi ganin halinta ne da na uwarta, ko kuma wani buri da suke son cimma na wani abin duniya shi yasa suka dage akan boko. Boko har gashi ta je ta yi abin da ta ga dama. Ni kuwa lokacin da rayuwa ta yi min tsanani zuwa wannan lokaci, kuɗin da ke cikin akawun ɗina ya ƙare, albashina ya yi min ƙaranci, karatuna ga na Shaddad, ga abin da za mu ci a wannan lokaci yana yawa, omo da wanki na sabulun wanka da wanki har da suturar sawa duk a 8,000 ɗin, don ma bana biyan kuɗin haya yanzu kenan. Yau gashi na wayi gari ko na karyawa bani da shi. Gashi wannan watan shine zan ba da kuɗin registration nawa, gashi ba mu da komai na abinci, ga kuɗin ɗan adaidaita sahu. Haƙiƙa komai ya tsananta gare ni, kukana ya ƙaru, nadamar barin gidan iyayeta ta sake shiga ta, sai dai ba zan iya komawa gidan yanzu ba. Duk da ƙuncin rayuwar da nake ciki ba yadda zan iya, lallai kuwa babu komai cikin barin gidan in ba takaici ba, domin zamana a gidan takaici ne zalla. Da na bi mahaifiyata na san danginta za su saurare ni, za su min uzuri su fahimce ni. Zan samu gatan da na rasa kafin Allah ya min sakayya a kan Munir. Bana domin na tabbata ba ni kaɗai ba, duk wata ‘ya mace sai Allah ya mana sakayya a kan Munir. A halin yanzu dai shawarar da zan bayar ga iyayenmu don gudun zubewar mutunci, hawaye na bin kumatuna, ban damu da share su ba, domin da hawaye na ƙarewa da yanzu nawa sun ƙare. Muryar Shaddad ce ta katse ni, "Antina, wane ne yake damunki ne? Waye da ke ki kullum kike kuka?" Na share hawaye tare da ƙaƙaro murmushin ƙarya, babu kowa. Ya dafa cinyata, kina tunanin iya ne? Na ce, ya tambaye ni ne don ya san kalmar da zan faɗa mishi kenan. A duk lokacin da ya tambaye ni haka nake ce masa, ya ɓata rai, anti to mu je gurin iya ɗin mana. Ni ba na so kina kuka. Na ce da shi, ai inda suke da nisa jirgi ne ake hawa kuma ba ni da kuɗi. Ya ce to in na girma zan saya mana jirgi mu je ko? Na ce to Allah ya sa. Kicin na shiga na dawo ina dubawa ko zan ga wani ɗan abin da zan bai wa Shaddad ya karya. Duk da na san cewa ba ni da komai a kicin ɗin, shiru na yi tare da tunanin abin da zan bashi. Rahama ta yi sallama na amsa ta shigo kicin ɗin tana cewa, ina hajiyar gidan nan ne? Na yi guntun murmushi tare da cewa Rahama kenan.
Duk tsokana ma kin san yadda zaki. Ta ce, na zo shan tea ne domin na ji kayan ƙamshi na tashi. Na ce, sai dai na baki kayan ƙamshin ki je ki dafa. Ta zuba min ido cikin sanyin jiki sannan ta ce, Hafsat, wato har yanzu kin ƙi daina kukan nan ko? Na ce, ina kika ga ina kuka? Ta ce, haba malama, ga idonki duk ya kumbura ya yi ja. Ta shiga buɗe-buɗe. Bata ce min ƙala ba ta fita. Ina cewa, Rahama, ki zo ki ji mana. Bata juyo ba ta wuce. A zuciyata na ce, Rahama kenan. Ita dai ta tsani ta ganni cikin damuwa. Ina son zama da ita don ita kaɗai ce takan sa ni murmushi. Jin kaɗan sai ga ta da ƙunshin ƙosai da jug ɗauke da koko. Bata min magana ba ta zuba ma Shaddad. Na ce, Rahama, koko kuka dama? Ta zabga min harara sannan ta ce, ai wallahi Hafsat kin bani haushi. Ina lura da ke duk matsin da kike ciki a satin nan. Har ta kai babu abin da za ku ci, amma ba za ki iya tambaya na ba. Ni kam koyaushe gidanki nake cin abinci saboda ina ɗaukar ki ‘yar uwa ta jini. Na ce, Rahama, dama ni da ke ai babu wani bambanci, yanzu mun zama ɗaya. Tsaki Rahama ta ja sannan ta ɗora min 500 kan cinyata. Zan yi magana ta ce, in kin ce tak, wallahi Allah ya isa ban yafe ba tsakanina da ke. Da kallo na bi ta har ta fita sannan na saka dariya. Rahama kenan. Karatuna ya shiga wani hali. Har ina ganin in ba wani ikon Allah ba, to tsayawa zan yi cikin wannan matsayi. Aka sa ranar auren Rahama da Sagir. Kullum tunanina me zan yi ma Rahama lokacin bikinta. Da dare Rahama ta nemi muna hira tana min kitso. Na ce, Rahama, kin san me nake tunani? Ta ce, kuɗin registration. Na ce, a'a, so nake ki faɗi abin da zan miki lokacin bikinki. Cikin tsokana ta ce, ina so ki min Italian bed da leather seat. Muka sa dariya. Na ce, Allah? Ta ce, ƙwarai. In ce, to Allah ya hore, har da kayan kicin sai na miki. Ta ce, ni dai Hafsat na fi son ki bani haɗin kai lokacin bikin nan, na ga kin nitsu. Ba ni da wata aminiya da tafi ki, ba ni da sauran wasu ƙawaye. Na ce, tabɗe jan Rahama, da don Allah kada ki sa ni yin abin da ba zan iya ba. Ta saki kaina, kin san Allah? Ta nuna ni da kifiya. In bikina ya yi kyau ke ce, in ya ɓaci ma ke ce. Kuma yanzu ne zan san matsayina a gurinki. Na ce, to mai ɗaukan Allah ya kai mu. Abin da nake son ji kenan. Ina son in samu manaja ya bani ko da rabin albashina ne, in sai mana shadda. Ta ce, kin san rashin mutuncinsa fa, abin da zai fi dai in tambaya miki rance gurin matar yayana. Na ce, bari zan same shi, in ya ga dama zai yarda. Rahama ta ce, Hafsa kenan, ke fa ba kya son bashi sam, kuma ai na ga bashi hanji ne yana cikin kowa. Na yi dariya, haka kuwa na yi. Na samu manaja da buƙata sai yake ce min, kin cika ɗaure fiska, da a ce kina fara'a har ƙarin albashi zan miki, banda kyaututtuka da zan riƙa miki akai-akai. Na sake haɗa fiska, bana buƙatar ƙari ko wata kyautatawa, haƙƙina kawai nake so ka bani. Ya ja tsaki, to sai ki jira lokacin baki haƙƙin naki ya ai. Ke da ba za ki taɓa ganewa ba, wai me za ki da kuɗi ne ma yanzu?
Ban amsa mishi ba har sai da ya sake maimaita tambayar. Na ce, zan biya kuɗin littattafan makaranta ne na yarona. Ya yi tsaki, to sai ki jira lokacin, don in kin ga na yi wa mutum mutunci, bare ma mace, to ita ma ta yi min ne. Na miƙe ba tare da na sake magana ba, don manzon Allah ya ce, ka faɗi alkhairi ko kai shiru. Amma na so in zabga masa ashar ko kuma in masa wata baƙar maganan da har ya mutu ba zan manta ba, in yi so na bar aikin. Cikin kwanakin nan sai manaja ya soma shige min, duk da daƙile masa fuska da nake yi, ya zo ya kawo min albashina, wai gashi na yi buƙatar da zan yi. Na ce ina, ya bar su kawai, na haƙura. Kwatsam rannan sai na ji ana buga min gida lokacin 9 ta gota na dare, don har na soma bacci. Na zo na buɗe, na yi mamakin ganin manaja a gidanmu. Na ce lafiya? Ya ce ƙalau, na zo mu gaisa ne. Na ce to na gode da gaisuwa, sai da safe. Na juya, ya ce kina nufin har mun gaisa kenan? Bai dace ki min haka ba. Na ce za a min faɗa, an hana ni fita. Na faɗi haka da nufin kare mutuncin kaina. Ga mamaki na sai na ji ya ce haba yarinya, ni za ki wa ƙarya? An ce miki ban san cewa zaman kanki kike ba. In za ki saki jiki ki ci arziki, ki saki jiki. In ba za ki saki jiki ba, talauci ya kashe ki. Jikina ya yi sanyi lakwas. Na maimaita kalmar zaman kaina. Na ce ni ce mai zaman kanta dama? Ya ce sharri na miki? Kowa fa ya san ke kaɗai ce, kuma babu wadda ya san iyayenki. Ya ja tsaki tare da cewa banza mara rabo. Ya tafi. Ranar nan na yi kuka na mara isa, na yi kuka har na gaji. Wato kowa ya san zaman kaina nake. Wata zuciya ta ce to yanzu dai an daina kiwon dabba, mutum ake kiwo. Sai dai mutane ba za su yi ma mutum adalci ba. Ya kamata su san cewa ba na hulɗa da maza. Da a ce ina da wani aiki da zan yi hulɗa da maza, da za su gane. Kuma da ina da wani aiki da zan bar supermarket ɗin nan. Sai dai ba ni da zaɓi. Da safe duk da na ƙirƙiro fara'ar da nake yi, sai da Rahama ta gane cewa cijewa kawai nake yi saboda damuwar da ke raina. Ta kafa mini tambayoyi me ke damuna. Nan na faɗa mata, na ƙara da cewa dama duk mutanen unguwan nan kallon da suke min kenan, ina zaman kaina. Rahama cikin muryar lallashi ta ce sam, shi dai ya bi diddigi ne ya ji cewa ke ɗaya ce a nan, amma babu mazan da suke taruwa a nan. Kowa yana yabonki a unguwan nan don kin tsare kanki. Kuma shi dai ya faɗi haka ne don takaici bai samu abin da yake so ba. Ki bar shi da Allah kawai. Sai to shi kenan. In ban bar shi da Allah ba ma ya zan yi masa? Ai ba ni da yadda zan yi da shi. Da a ce ina da wani aikin, wallahi da na bar wannan aiki. To ai ba shi ma ba gurin shi ba ne, arziki yake ci. Don haka ba inda za ki je. Daga wannan lokacin muka sa ‘yar tsama da shi, ya bi duk yadda zai bi. Abu ya gagara, ya tsane ni, ni kuwa ya ƙara dasa min tsanar maza a zuciyata gaba ɗayansu. Yana son ya ga na yi wani ɗan kuskure ya tozarta ni, ni kuwa duk wata hanya da za ta ja mini cin mutunci ba na sakaci da ita. Lokacin ina zuwa aikina baya cika nake isowa, musamman zuwan safiya da zan yi.
Munir kuwa na can an kammala karatu an dawo gida. Tuni ya manta da wata wai Hafsat da labarinta. Ya iso gida cike da soyayyar Mina, yarinyar wani ƙusar gwamnati ne. Sun ƙulla soyayya ne ta hanyar yanar gizo ta Facebook. Sun jima suna soyayya kafin su ga juna. Bayan ya zo hutu, ita ma ta dawo gida daga Kwatano inda ta je karatu. Sun haɗu sun yaba da juna, sai dai sanin cewa ba za a yi musu aure da wuri ba, suka fara ƙazantar soyayyarsu ta hanyar biyar buƙatan junansu. Sam ba su ɗauki hakan a matsayin laifi ba. A fa nasu ganin kenan, duk cikin soyayya ne wai hakan. A nasarance suke komai don boko suka sani, shi suka iya, kuma shi suke yi. Sun dai ƙulla alƙawari ga junansu cewa za su yi aure a lokacin yinsa in ya zo. Allah to ka shirya mu shirin addinin Musulunci, masu wannan tunani ma ka shirya su. Amin. Bikin Rahama dai ya gabato, don haka na ciro 10,000 da na maƙale na ce mata ga 10,000 nan, na ba da rabin kuɗin registration. Na je na sai mata setin kula da jug, 7,000 na kashe, na zo na kai mata gida. Hakan ya yi min daɗi, su mama suna ta godiya. Ta ce yanda garin nan babu kuɗi shine za ki yi wannan ɗawainiya har haka? Na ce mama, hakan ta kama ni. Da dare ina cikin karatun Ƙur'ani sai gata. Ta ce ya yi kyau Hafsat, ina kika samu kuɗin? Wa ya baki kuɗi kika sayi wannan kaya mai tsada haka? Ce Allah sarki, daga Allah. Ta ce ba dai kuɗin registration ɗin ba. Na ce to in su ne sai me? Don Allah, ki zo ma yanzu ki zauna mu yi batun anko kawai, bar wannan magana. Ta ce ba zama na zo yi ba, ki zo in ji Sagir. Ga su a waje da wani abokin shi, ki faɗa musu kuɗin abubuwan da za mu yi. Da ƙarfi na ce what? Mm Rahama, kada ki kuskura ki sa ni cikin hulɗa da maza. Ki je kawai ki amsa masa na yarda za mu je kasuwa sayayyar tare. Za ta yi magana na rantse mata da girman Allah cewar ba za ni ba. Ta juya ba tare da ta ce ƙala ba. Na san ta yi fushi, amma san fushinta bai dame ni ba. In dai akan abin da zan yi hulɗa da maza ne, har na yi musu dariya. Don ni na sha alwashin namiji ya gama ganin haƙorina kenan. Mun je kasuwa, duk abin da za mu buƙata gurin walima mun saya. Don walima kaɗai za mu yi, ƙayatacciyar walima. Sai dai ta ce Sagir za su yi dinner, kuma za su yi pink and blue day. Kullum roƙona take yi a kan in je, har dai na amsa mata zani. Hakan ya tilasta min sayan shadda Kamfala pink mai ratsin blue, yayin da Shaddad ma na yi masa ɗinki blue. Atamfar walima kuwa Rahama da kanta ta saya min. Bikinmu ya yi matuƙar kyau, komai a gidana aka yi, duk da cewa ina zuwa gurin aiki da makaranta. Kin yi wa manaja magana? Na yi masa, don ba zan sake mishi maganan wani zance ba.
Ko neman wani abu ne. Ranar ɗaurin aure kam ban je makaranta ba, kuma ban je aiki ba, saboda abubuwa sun kwaɓe min. Malamai da dama sun halarci walimar, sun kuma yi mana nasiha akan muhimmancin aure tare da falalar da ke tare da shi. Sun ja hankalinmu sosai ba kaɗan ba, sun ja hankalin iyayen yara masu cewa su dole sai 'ya'yansu sun yi boko mai zurfi ko kuma sai sun kama aiki kafin su yi aure. Sannan da cewa ba koyarwan addinin Musulunci ba ne wannan tunanin. Suka ce ita mace babu abin da ya fi komai daraja a gare ta da mutunci face ɗakin aurenta. Sun ce boko baya hana aure kamar yadda aure baya hana boko. In 'ya'yanku suka lalace saboda kun hana su yin aure sai sun yi boko, haƙiƙa laifi zai ta'allaka a kan iyaye. Nasihar da suka yi ta sa ni shiga dogon tunani, ni kaina misali ce sanadin boko. Gani yau na zama 'yar kaina, domin da a ce ban nace a kan boko ba, na bi zancen mahaifina, na yi auren da ya so, da yanzu ina tare da dangina, da ban kashe auren iyayena ba, da ban haifi ɗan shege ba, da maza ba za su dinga latsa ni suna son lalata ni ba. Ban san hawaye yana sauka daga idanuna ba sai dai hannun Rahama da na ji a kumatuna tana share min tare da yi min raɗa a kunne. Haba Hafsat, cikin taro fa kike. Yaya za ki ba da mutane? Yaya za ki ba da damar yin tunani ke wace ce? Please, ki share don Allah. Walima ta tashi lafiya, na ce da Rahama, bari na leƙa shop. Kin san ban ɗauki uzuri ba, ta ce min ba damuwa. Na je na samu su Ishak, ya ce na san kuna biki, shi yasa ban tashi ba. Na faɗa ma manaja cewa zan zauna madadinki har ku gama biki. Ya kuma san auren Rahama ne, shi yasa bai ce komai ba. Ya ƙara da cewa ki koma har sai kun gama. Ina yi muku fatan alheri. Mun so zuwa ɗaurin aure amma kin san manaja. Na ce na gode, ya ce babu komai. Wata rana irin haka za ta iya faruwa da mu. Da na dawo nake faɗa ma Rahama, ta ce Allah sarki, Ishak da Musa suna da kirki sosai. Dan dai kin kasa fahimtar su ne. Na ce kuwa hakan ba zai sa su karɓa min aiki ba. Don karɓa min da suka yi kuma ba zai sa in sakar musu fiska ba. Gaisuwa kaɗai ke haɗa ni da su. To babu wani abu kuma bayan ita ɗin. An je an yi wa Rahama ɗinki. An zo ana ta labarin kyan gidan. An ce fa ango ma ya zuba labulaye da kayan wuta. Sai an kai amarya sannan za a yi sauran shagulgula. Wadda suka shirya. Wai ba a son mutane su yi yawa. Sai ka nuna fas sannan za ka shiga. Da muka kai amarya unguwar Sharaɗa, gidan kan fata ko'ina ya yi min sosai. Ta so in kwana, na ce mata ta min haƙuri sai dai gobe in mun haɗu a gurin biki, wato Pink and Blue Day. Ta ce don girman Allah kada ki ƙi zuwa. Na ce kin san ni fa Rahama, in na ce zan yi ba na fasawa. Ta ce shi kenan, ki gaida min da Shadat. Na tafi ina hawayen rabuwa da Rahama don ita wani ɓangare ne na farin ciki na. Gidan su maman Rahama na je na ɗauko Shadat, jikin shi na ji da ɗumi. Ina zuwa gida na bashi paracetamol na kwantar da shi, sannan na shiga gyaran gida. Ina zuwa na samu na yi bacci, na yi shafa'i da wuturi kafin nan nima na kwanta. Cikin dare na farko don yin nafila na tashi.
Kamar yadda na saba, sai kawai na ji jikin yaro sharkaf da zazzaɓi. Na cire masa kaya rigan, na dinga goge masa jiki da ruwa mai sanyi. Sannan na ƙara bashi magani. Kafin safe Allah ya taimake ni jikin ya sauƙi. To. Sai dai 'yan rigingimu da yake na shiga gidan su Rahama, muka gaisa da su mama. Ina zama wayar Rahama na shigowa. Ina ji dama na san ita ce, don ba ni da damar da zan ƙi, kuma don ba ni da lambar kowa, ita kaɗai ce take da lamba. Cikin zumuɗi na ɗaga ina cewa Hajiya ta kenan, amarsu ta ango. Ta katse ni da cewa ba wata hajiyarki, shine kika ko ki kira ni ko sai da safe baki min ba. Na ce shi kenan. Sai na hau doka miki kira sai da safe kenan, kalan angon ki ma ya ji haushi na. Ta ce wani ango, kin san Allah ba a nan ma ya kwana ba, tare da su Hadiza ƙawayena muka kwana. Ba ke kin ƙi ba? Na ce ai gara da na dawo, don na samu Shaddad yana nan da zazzaɓi bai da lafiya, haka muka kwana, amma yanzu dai alhamdulillah. Ta ce to Allah ya ƙara sauƙi, don Allah ina son ina so fa na ganki a gurin program ɗin nan. Wallahi in baki zo bikin nan ba, gaskiya bikin zai ɓaci. Don kina da muhimmanci a gurina. Ba gurina kaɗai ba, kina da muhimmanci a gurin bikin nan. Na ce to shi kenan, kar ki damu zan zo. Shaddad dai yana ta irin rigingimu, kin san baya ya jin daɗi sosai. Sai ya yi ta rigima. Ta ce yaro kenan. Yaro kenan, Allah dai ya ƙara sauƙi. Na ce amin, sai na zo. Ta ce to ki zo da wuri dai. Sai da na fara yi ma Shaddad wanka sannan na shiga na fito. Na ga gari ya soma hadiri, na yi alwala don yin sallar la'asar. Haka kawai na ji yau ina sha'awar yin ‘yan shafe-shafe a fuskata. Na fito da kayan shafe-shafen da Rahama ta ɗiba mini na laifenta, har da jaka da takalmi da mayafi ta bani, duk pink colour ne. Tun asali ni mai son yin ƙyale-ƙyale ne. Halin da na tsinci kaina a ciki ne yasa na daina. Na fi minti 30 ina yin ƙyale-ƙyalen fuskata, na dinga kallon kaina a madubi. Na san fa yau na yi kyau sosai. Har Shaddad yana kallo na, na ce na yi kyau? Ya ɗaga kai. Ina kulle gida Rahama na kira, na ɗaga ta ce aminiyata ki taimake ni, kada ki sa na ji kunya. Wallahi guri ya yi guri, amma ke kaɗai muke jira. Da wani abokin Sagir ya sauka yanzu daga Adamawa State, an je ɗauko shi daga filin jirgi. Don Allah ki sauri ki zo, don ke kaɗai ake jira. To Zubaina, gani nan zuwa, amma fa akwai hadari a gari. Allah dai ya samu abin hawa da wuri. Ina ga nan fa an kusa haɗuwa, amma haɗu fa, amma kina ce min wani abu, amma bari na yi shiru dai. ‘Yan mata suna nan birjik, sai dai kawai na ce ‘yan mata a rage don Allah. Kuma dai kun san me nake nufi. Tsaye nake a bakin titi, duk ɗan adaidaitan da ya zo yana ɗauke da mutane masu son rage wa mata hanya suna ta tsayawa, amma ni ko kallon su ban yi ba. Wata jip jibgegiyar jip ta zo ta gifta, sai kuma ta ɗan dawo da baya. Saitin da nake tsaye, gilashin motar ya sauka a hankali. Na ga mai tuƙin motar saurayi ne, yana sanye da shadda ‘yar gaske blue mai duhu. Hular kanshi kuwa ita ma blue ce amma kalar sararin samaniya.
Ta gefen ido na kalle shi, sannan na ɗauke kaina. Ya ce, "'Yan mata, ina zaton guri ɗaya za mu je, domin na lura da shigar da ke jikinki ko?" Ba tare da na dube shi ba na ce, "Ba dole ba ne hakan ta kasance." Ya ce, "Ki shigo mu je. Kin ga dai garin da hadiri." Na ce, "Ka je, na gode." Gilashin baya sauka. Na ji saukar gilas ɗin ne da wani irin sauti da ya yi, amma ban waiga ba, sai ma na ɗan ƙara taku biyu. Sai na dake. Ya ce, "Don Allah shigo mana, ga hadiri. Na san zubar ruwa zai zubo nan gaba kaɗan, ga ki da kuma yaro." Na dube shi don son in tuna inda na san wannan muryar. Kyawun shi ya sa na yi saurin kau da kaina tare da cewa, "Ba zan iya shiga ba fa." Daga cikin motar na jiyo muryar wani yana cewa, "Don Allah, mu tafinku mana. Za a taimaka mata tana yi wa mutane yanga." Da sauri na kalle su cikin ɓacin rai, idanuna har ƙanƙancewa suke yi don takaici. Cikin kallon hadirin kaji na ce, "Taimako? Ce muku ne ina neman taimako?" Na ɗauke kai tare da leƙa motar. Kai mai faɗin taimakon nan, ka sani ba na neman taimako. In zan nemi taimako ma, ba zan nemi taimako a gun abokin halitta irina ba, sai gun mahaliccin halittan. Ni ban tsaye da ku ba. Na ƙara riƙe hannun Shaddad da kyau. Na soma tafiya. Daidai lokacin ruwan sama ya kece kamar da bakin ƙwarya. Ba zato sai na ga ƙofar motar ta wangale. Na bakin ƙofan ya zuro ƙafa tare da sako hannu. Ya ɗauki Shaddad zuwa cikin motar. A gigice na dube su. Ya ce, "Don Allah ki shigo mu tafi mana. Idan ma ke ba za ki shigo ba, to ki same mu a can. Wannan yaro ruwan bai zai dake shi ba." Ba ni da zaɓi tun da sun ɗauka min yaro, dole na shiga. Gashi ba na son dukan ruwan, don haka na shiga. Shaddad na cinyar mutumin nan, muryarsa ke sa ni faɗuwar gaba tamkar na taɓa jin ta a da. Matuƙa ina son in tuna inda na san muryan ko kuma mai irinta. Muryar ta sake katse ni daga tunanin da nake yi. Ya ce ma Shaddad, "Boy, ya sunanka?" A zatona Shaddad ba zai iya masa magana ba, saboda shi yaro ne mara son magana, musamman in bai san mutum ba. Amma sai na ji ya ce, "Sunana Shaddad." Mutumin ya maimaita sunan Shaddad. "Sunanka ya yi min daɗi, to wannan fa?" Ya nuna ni da ɗan yatsa. "Ya sunanta?" Shaddad ya kalle ni. Na zabga mishi uban harara, amma ga al'ajabina sai da yaron nan ya kau da kai ya ce, "Anti?" Mutumin ya ce, "To kana zuwa makaranta?" Ya ce, "Eh, ina zuwa Al'imam sunan makarantarmu, kuma muna yin ABCD har da 1 2 3 4." Na riƙe baki ina ta al'ajabin yaron nan. Tunda nake da shi ban taɓa jin yana surutu haka ba. Har da ƙin kallo na shi da ko abu aka bashi, da ya kalli fuskata zai gane in ina nufin ya karɓa, in ma bana nufin ya karɓa. Amma san yau ya ƙi kallo na tun da ya lura na harare shi. Mutumin ya ce, "Good, kana ƙoƙari ko?" Ya ce, "Eh mana. Har ma na ci number one, aka yi min kyautan book, kyautan littattafai. Antina kullum tana koya min karatu sosai, tana koya min homework har da na Islamiyya." Ban san lokacin da na ce, "Shut up, stupid boy." Mutumin ya kalle ni, shi kuma Shaddad ya kwanta ya lanƙwasar da kansa jikin mutumin, ya tsorata sosai.
Don ba na yi masa tsawa ko yawan zaginsa. Na ɗaga daga can gefe ya ce, "Kai, haba don Allah, wai wannan wani irin hayaƙi ne kanki yake yi ne? An ce miki wani kyau ne da ke? Ko an ce miki son ki ake yi? Ko kuwa birgewa ce wannan masifa da kike yin?" Na ce, "Malam, saurare ni, ba na son shishigi da katsalandan cikin lamarina. Na yi magana da kai ne? Ko kuma na ce maka ka kalle ni ne bare ka tantance kyauna ko rashin kyauna? Gani na yi Gani na fa kai a filin gasar kyau, bare kuma ka ce ban da kyau? Haba dan Allah." Masifa kuwa dole ku ji ta tunda kuka ce kuka nace sai da kuka ɗauko ni. Hakan nan ba na buƙatan burge kowa a cikinku. Na fi son ni na burge kaina da kaina. Don haka ka yi ta kanka, don dukkanku ba ku gabana. Zai yi magana mai ɗauke da Shaddad ya ɗaga masa hannu alamun ya yi shiru. Shi kuma ya ci gaba da shafa kan Shaddad wadda ya yi kwanciyarsa a jikinsa. Wayata ta shiga ruri, ban ko kula ba don na san Rahama ce. Sai ci gaba ta yi da ƙara ta katse da kanta. A na biyar ɗin ne na ɗaga a ƙufule don ita ma haushinta nake ji, wai me yasa ma ta dame ni ne da kira. Ina hanya, in kuma za ki matsa min sai na juya gida abina. Ta ce, "To mai da wuƙan baiwar Allah, Allah ya baki haƙuri. Dama ruwan da na gani ana sheƙawan nesa na ce bari in ji ko kin koma gida ne saboda ruwa. Sai direban su Sagir ya zo ya ɗauko ki." Na ce, "Hutar da shi, gani nan zuwa." Na katse wayata tare da tsaki. Harabar hotel ɗin dam yake cike da jama'a, ko kuma in ce motoci. Jama'a suna cikin hall ɗin suna tsayuwa. Na kama ƙofa zan buɗe, amma sai ta ƙi buɗuwa. Ashe daga gaba ne direban zai buɗe min. Yana buɗewa na fita, sannan na nufi ciki. Mai surutun tsiyar nan Shaddad, ba tare da na kalle su ba na nufi wata 'yar baranda. Ina ta mishi faɗan surutu da ya dinga tsugawa a cikin motar. Sai ya ɓalle min da kuka yana faɗin, "Uncle, uncle." Na ce, "Yi min shiru ko in mare ka, sarkin shishigi." Bai daina kukan ba. Na ciro wayata na kira Rahama na ce, "Gani nan fa, don ba zan shiga ba, mutane sun yi yawa." Ta ce, "Mun ganki, ki tsaya, ga Aisha nan za ta zo, za ta taho da ke gurinmu, tare za mu shiga." Ni ce a gefen amarya, sauran ƙawaye suna bayanmu. Hakan nan ango da abokanan shi suna biye da mu. Ina riƙe da hannun Shaddad wadda har lokacin bai daina gunjin kuka ba. Muka shiga, kiɗan da ke tashi tamkar zai fasa kai. Wani mai ɗauke da abin magana yana cewa ango da amarya sun shigo, kowa da amininsa zai zauna. Sagir ya zauna gefen shi wannan mutumi tare da wani mutum abokinsa, ni kuma ina gefen Rahama tare da Shaddad. Ta dube ni, "Kai mutumiyata, wa ya taɓa ki ne? Na ga fuskarki gaba ɗaya ta kasa ɓoye fushinki." Na ce, "Ke dai bari, abokin mijin nan naki ne, sai kuma wannan yaro fitinanne Shaddad. Ya gular da ni matuƙa yau." Ta ce, "To ɗan saki fuskan mana don Allah, baki ga wurin ya ƙayatu ba ne? Kin san fushinki zai sa gurin ya dakushe." Na harare ta na ɗan yi murmushi, ta ce, "To ko kefa?" Sagir ya ce, "Ranki ya daɗe, ya gajiya?" Na ce, "Ai gajiya tana gurin ku, yaya jama'a?" Ya ce, "To jama'a dai ga su nan tare." Na ce, "To Allah ya sa alheri."
Daga nan na mai da hankalina ga sauraron mai abin da magana yake cewa. To, za mu kira babban baƙo ko kuma babban abokin ango domin yin jawabin maraba tare da ɗan faɗa mana wane ne Sagir. Sai dai kafin nan sai babban baƙuwa kuma babban ƙawar amarya Hajiya Hafsat za ta buɗe mana filin taron da addu'a. Na kalli Rahama ta ce, "Please, tashi kawai." Na miƙe cikin nutsuwa na isa gurin na karɓi abin maganar. Shaddad ya zo ya riƙe ni yana kuka wai sai wannan abokin angon ya taso ya ɗauke shi. Bayan na gama addu'a na ɗora da karambani na, ina bai wa jama'ar da ke gurin shawara da kada su yi liƙi na almubazzaranci ga duk mai sha'awar burge ango da amarya, su danƙa musu kyautar da suka zo musu da ita a hannunsu, amma ba dole ba ne ku yi yadda na ce, shawara ce. Na koma na zauna bayan sun bi ni da tafi. Shi kuwa da zai je yin jawabi maraba tare da Shaddad ya je yana riƙe da hannun shi. Cikin jawabin nashi ne na ji yana jaddada mana bayani, yana kuma ƙara jaddada magana ta cewar abin da na faɗa ya yi kyau. Don haka ba a son liƙi, duk wanda zai liƙa to ya danƙa ta ya liƙa wa amarya da ango a hannunsu. Wannan ya sa aka kashe rawar da za a yi. Rahama ta dinga min dariya wai a gaishe ni da ƙarfin hali har ta sa ni ma na dinga dariya. Sagir kuwa cewa ya yi na zo na hana su rawa kawai. To wai wane rawa za su yi ne? Na ce taimakon ku fa na yi. Rawan da za ku yi nan kai kanka ka san za ku shiga haramun. Haka yi aka yi ta gabatar da abubuwa har lokacin da aka yi sanarwar ango da amarya tare da masu taya su zama za su je don ɗiban abin da suke son ci da kansu. Kasancewar ɗiba da kanka ne za a yi a gurin. Mu huɗu muka jero, amarya tana biye da ango yayin da ni kuma nake biye da abokin nashi. Shi kuma yana ɗauke da Shaddad a kafaɗa. Tamkar wani ɗan shi. Ango ya sa abin da yake so fruit ya ce, "Ko za ki taimaka min?" In ji abokin ango. Tamkar in ce a'a, amma sai na ce zan sa maka. Ganin yana saɓe da Shaddad ya ce, "Ki sa min ko menene." Zan ce a raina na ce ka ji dai da shi. Ba tare da tsayawa tunanin komai ba hannuna ya kai shi nake zuba masa. Sai da na shaƙe plate ɗin dam sannan na bi bayan shi da plate biyu. A gaban shi na dire tare da masa ɗora masa cokali. Na koma mazaunina sai kurum na ji sarkin surutun nan, wato mai riƙe da abin maganan nan, yana cewa, "Kai gaskiya ango da amarya kun burge ni, kun zauna da aminanku kuma mata da miji har da ɗansu. To ke amarya, yaya baki koyi da ƙawarki ba ke ma? Ki zubo ma angon naki da kanki. Kai abokin angon nan fa yayi mana murna. Gaskiya na yi matuƙar murna ka burge matan nan taka, kada ka manta da ita, kada kuma ka kuskura ka mata kishiya. Ka dubi fa yadda ta cika maka filet ɗin nan da kaji da kifi. Ƙila abin da ka fi so kenan. Wannan ya nuna ko a gida ba ta barin ka da yunwa." Sai kurum na ji gurin ya ɗau tafi. Da sauri na dubi filet ɗin, lallai kan fa kaji ne da kifi. Sai ɗan abin da ba za a rasa ba a gefe. Na dubi fiskar shi yana ɗan murmushi. Rahama da Sagir kam dariya ne ta ƙwace musu har da shewa nan take aka nan take kuma na haɗe rai tare da kin kai komai bakina. Shi kam Shaddad sai uban cin nama yake yi. Shi da mutumin nan tuni gurin ya rikice da ciye-ciye, kowa ka duba yana kimtsa kansa.
Rahama ta ce, ki ci mana don Allah. Na ce mata ni fa a ƙoshe nake, bayan haka ma ba zan iya cin komai a taron jama'an nan ba. Kowa yana kallo na. Hakan nan bayan an tashi duk na matsu in je gida domin magariba ta yi. Ina son in yi sallah. Sai dai tun da muka fito ban ga Shaddad ba, ban ga mutumin nan ba. Na ce Rahama, ina suke ne don Allah? Ta ce suna cikin jama'a mana. In ɗan jira. Can nesa na hango wani shago, na je na siyo ruwan ₦10, na zo na yi alwala, na samu gefe dama da hijabi na a jaka, na yi sallata. Rahama ta zo tana ce min sun dawo. Na ce to ke zan tambaya ai in ma sun dawo ɗin. Ina mijinki? Ku ne kuka san shi, don haka ku nemo min shi. Ta kira Sagir ta ce sun dawo, Hafsat tana son zuwa gida. Ya ce a'a, na kira wayar shi kuma ai a kashe. Ta ce a'a, to ina ya shiga? Kai kana ina ne? Ya ce gani nan kusa da angon nan, ina kallon ku ai. Muka nufi gurin ango, hankalina ya tashi ne da Rahama abin da ke faɗa wai wayar shi a kashe. Rahama ta dubi angonta ta ce ba ka ce min baƙo ne ba? Ya ce eh mana, amma ai Kano ba baƙuwa ba ce gurin shi. Don haka ki kwantar da hankalinki, yawwa ai ga su nan zuwa ma. Duk muka dubi juna, muka dubi gurin shi. Yana riƙe da hannun shi, shi kuma yana riƙe da leda. Suna tafe suna ‘yan surutansu har suka iso. Na ce kai ka cika shegen yawo don Allah, ina ka je ne? Na finciko shi. Ya ce anti mun je masallaci ne fa ni da uncle. Bakin ce in dinga sallah a farkon lokacinta ba? Na ce to na ji, ni dai wuce mu je. Na dubi Rahama sai wata rana na ce da ita. Ta ce dinan fa an jima ƙarfe 10 za a yi. Na ja tsaki, ke kin san fa ba zan iya wannan aikin ba. Gara ke sai na zo kawai. Sagir ya ce ki bari a kai ki don Allah. Gari ya yi sanyi ga duhu. Na ce na gode kai kan sai an jima, na yi gaba. Wani daga cikin abokan da suke tsaye wanda har da shi muka taho a motar da muka zo ya dubi Rahama ya ce kai wannan ƙawar taki ta cika masifa. Ita ba kyau ba amma sai masifa. Rahama ta ce kai kada ka kuskura ka zage ta Masa'udu. Hafsat ba ta da masifa, tana da kirki da son jama'a. Na jima ban ga mace mai sauƙin kai kamar Hafsat ba. Ita dai abu uku ne ta sa ta tsani wasu abubuwa a rayuwarta. In ko mutum ya kiyaye, wallahi babu mai jin kansu. Ni da ita ba mu taɓa faɗa ba, ko da mun yi sai dai in ta saɓa ni, amma ba ta biye min. Abubakar Lamiɗo ce yanzu ka ga masifarta. Ya dubi Masa'udu. Masa'udu ya ce au, duk abin da take maka baka gani ba? Ya ce ni kam me ta min mato? Ai ni bata min komai ba. Duk abubuwan da take yi suna matuƙar burge ni. Ya dubi Rahama, ni kam in tambaye ki mana. Rahama ta ce ina jin ka. Ya ce amma dai ba matar aure ba ce ko? Rahama ta ce a'a ba matar aure ba ce. Daga nan bai sake magana ba. Duk abubuwan da Abubakar Lamiɗo ke gani daga Hafsat bai taɓa ganin wani aibunta ba. Tunani ɗaya ya dame shi, ina ya santa? Shi dai ya san cewa ko da a hanya ne ya taɓa ganinta. A nashi ganin Hafsat ta san mutuncin kanta, shi ya sa take waɗannan ɗabi'un. A cikin masaukin shi ya kasa zaune ya kasa tsaye, bai ma san abin da ke faruwa ba. Ya damu da kanshi matuƙa, bai damu da batun Hafsat ɗin ba. Bai taɓa ganin mace wadda ta burge shi irin ta ba. Halayyarta, ɗabi'unta duka. Duk da ba shi da tabbacin santa yake yi, amma fa ta burge shi. Ya san dai koma menene ya damu da ita. Kafin kwana 3 sai ya samu kanshi da son sanin wace ce ita. Alwashi ya sha cewa ba zai bar Kano ba har sai ya samu cikakken labarinta, wadda ya san gurin Rahama ne kaɗai zai san haka. Don haka a rana ta huɗu ya kira Sagir tare da cewa gashi nan zuwa, zai ci dina tare da su. Duk dalilin hakan da aka tara a gaban shi na lashe-lashe da tanɗe-tanɗe sun ba su dame shi ba. Ya dubi Sagir cikin hausar shi na Fulanin Yola ya ce, "Ni kam ka bani dama na yi wa amaryarka wasu ‘yan tambayoyi game da ƙawar nan tata." Sagir ya ce, "Wace? Ba dai Hafsat ba?" Bai san dalilin faruwar hakan ba da kuma faɗuwar gaba da ya ji. Hakan nan bai san lokacin da kalmar ta fito daga bakin shi ba. Tana da miji ko? Ya tsira Sagir da idanuwan shi masu kama da na mata. Sagir ya ce ba ta da miji, amma fanɗararrun halayyanta za su gundure ka. Ya ce ba na zaton hakan za su gundure ni, yanzu dai na fi son ka min izinin zantawa da matarka. Ya ce to shi kenan. Ya kira ta ta zo ta zauna tare da cewa ba dai wai har ka gama cin abincin ba? Ya ce ina, ai kafin nan abinci ya ƙare. Ba zai samu shiga ba, ni kam sai na ji batun ƙawar nan take daga bakin ki. Rahama ta dube shi da sauri ta ce, me kake son sani game da ita? Ya ce unguwarsu da kuma labarinta. Haka Rahama ta ce unguwarmu ɗaya, sannan ita ɗaliba ce a Foli, yanzu haka tana HND ɗinta ne, iyayenta mutanen kirki ne. Rahama ta yi jim sannan ta ce eh, ta taɓa aure ne kuma Shaddad ɗanta ne? Nan take zufa ta karyo mata, amma ba ta da amsar da ta wuce eh. Ya jijjiga kai, dama na yi zaton cewa ɗanta ne, duk da bata yi kama da shi ba. Mijinta ya rasu ne? Nan ma ta ce eh. Ya ce Allah sarki. Ina gashi ya sa ba ta son hulɗa da maza. Wannan dalili ne ke ya sa ba ta hulɗa da maza. Dama an ce in mace mijinta ya rasu kafin ta manta da wuya. Iyayenta suna nan layukanku ne? Rahama ta ce eh. Karatu ta zo nan, suna Kaduna. Gurin aikinmu ɗaya, wani supermarket ne. Ya ce to zan iya samun nambanta? Rahama ta ce kai, gaskiya yallaɓai sai dai ka yi haƙuri. In na baka lambarta zai zama sanadiyyan ɓatawarmu da ita kwata-kwata. Ya yi shiru yana nazari. Rahama ta ce duk yanda kake tunanin Hafsat ta wuce nan. Amma a zaton a bakinki na ji cewa tana da sauƙin kai fa da daɗin zama. Eh, ba ta da faɗa kuma. Rahama ta ce gurin mata. Amma fa ba ga maza ba. Duk wani ɗabi'unta don faɗa ma a mata ne ba maza ba. Game da maza ba ta da sauƙi, ta tsani namiji, ta ƙi jinin a ce ana son ta, sannan ba ta son taimako daga wani namiji, kai ko da mace ne. Ko wane ne, abu uku nan ba ta son su. Ya ce to me ta fi so a rayuwa? Rahama ta ce abin da ta fi so shine kada ka shiga harkanta. In kuma ka shiga, ka yi tsananin dace ta kula ka. To kada ka tambaye ta wace ce ita, kuma kada ka tambaye ta kowace irin tambaya. Sannan kada ka ce kana son ta, ban san me za ta yi ba. Haka kuma ban san me za ka yi ta saki jiki da kai ba. Don na ga Maza da yawa waɗanda suka nuna suna santa, amma dole suka haƙura. Rashin sakin fuska ya sa maza suna tsoronta. Da za ka haƙura da ya fi maka lada. Don kuwa ko ta ji haushin abin da MC ya mata a gurin bikinmu, inda ya ce ko mata da miji ne. Abubakar ya ce, ni kam sai na ji ina ma a ce da gaske ne. Na ji daɗin maganarsa. Rahama, ba zan iya haƙura da Hafsat ba, don ina jin wani abu game da ita wadda ban taɓa jinsa akan wata ‘ya mace ba. Ina zaton shi ne so ko? Su Rahama suka sa dariya. Sagir ya nisa sannan ya ce, lallai sanka ɗin nan zai iya jan rigima. Ya faɗi haka inda za su sha wahala kenan fa. Abubakar ya ce, so na ya yi daidai, don ya san ba ma ra'ayin mata marasa aji waɗanda ke bin maza da kansu su ce suna so. Zan je in gwada sa'a na kafin na bar Kano, zan ga yadda za mu yi da ita. Suka ce, to, za dai mu yi maka fatan Allah ya taimaka. Ya ce, ka san ban samu ɗaurin aure ba, ban san gidan su Rahama ba, bare kuma in san na su Hafsat ɗin. Ya ce, to bari mu je in nuna maka daga nesa. Suka fita suna dariya ba tare da ya ce komai ba. Shi tuni ya manta da menene a gaban shi. Ko da Sagir ya nuna masa ya ce, ba yanzu zan zo ba, sai gobe da safe. Lallai kuwa. Ƙarshen littafi na uku kenan. Sai ku yi haƙuri mu haɗu a littafi na huɗu, Sanadin Boko, don jin yadda za ta kasance. Ni ma zan kwanta na yi bacci, sai da safe in Allah ya kai mu rai da lafiya mun haɗu, zan zo muku da ƙarashin labarin Sanadin Boko.